Member na Council of Ulama Zamfara State Branch. Game da wannan policy na gender policy, ana neman a yi domesticating nashi, wanda yake wannan an fara wannan yunkurin tsawon lokaci, wanda kuma saboda muna goyon bayan wannan tsarin shi yasa duk tarukan da aka yi, Council of Ulama ta aiko wakilai, hakanan kuma Ulama Consultative Council wadda ƙarƙashin gwamnati take, ita ma ta aiko wakilai kusan domin a jihar Zamfara ko da an rubuta wannan dokar, idan ba a yi mata wannan la'akarin ba, ko ta zo da a yi passing ɗinta, al'umma ba za ta yadda da ita ba. Saboda gudunmuwa sai a je sanda ake ta a tattauna duk inda ya kamata a gyara a gyara, don ya zama yi daidai da mutanen jihar Zamfara. To wannan aikin da mu aka yi shi baya, kuma yanzu haka shirye muke, insha Allah duk sanda aka tsara za mu ji mu da wannan aikin, wanda yake yanzu wajen gyaran wannan document din na san an yi over 50% na gyaran, don haka yanzu iyarwa ne kawai za a yi. Na san baya an tsara zuwa Jigawa za a je a zauna a iyar, amma daga baya wasu abubuwa suka faru, aka yi postponing, aka ce sai daga baya za a sanar. Don haka a shirye muke dai, duk sanda aka gayyato mu insha Allah za mu zo ba da gudunmuwa, domin dole mu ne mu taimaka ma 'yan jihar mu, balantana wasu daga wasu wurare sun ɗauki nauyin a zo a tsara wani abu wanda zai kawo ci gaban al'ummarka, me zai hana ka ba su gudunmuwa? Saboda haka religious leaders shirye muke, za mu ba da gudunmuwa kowace iri ce, ganin cewa wa'annan tsare-tsare wa'anda ba su ci karo da shari'a ba, wa'anda suna da manufar kawo ci gaba ga al'ummar mu, shirye muke mu goyi bayan su. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya muna jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Malam Sani Mai Kano Bungudu, Emirate Council. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ga wannan ƙungiya ta Advocacy Najeriya da ta shirya wannan al'amari wanda yake na da ɗimbin tarihi kuma mai kyau, wanda yake muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah shi mata jagora, Allah shi mana jagora. Wannan ƙungiya waɗanda suka assasa ta tun daga farko har zuwa yau, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya sanya masa albarka, Allah ya sanya mata albarka. Abu na biyu, ina roƙon malamina wanda yake a religious affairs, wanda ya gabata yanzu daga zancen shi, yana kira gare shi da miyan bakin al'umma na Zamfara State gaba ɗaya, ka miƙa kukanmu ga gwamnati. A gwamnatance ya kamata muna da ɗaya mu talakawa waɗanda wasu sun ƙaro secondary school, wasu sun je har tertiary institution, akwai masu NCE, akwai masu diploma, akwai masu BS, akwai masu dai sauransu daga sa digiri, amma suna nan zazzanne suna ji suna kallo saboda ba mu da abin nan da za mu sayi masu ofa. Amma muna da labari ana raba ofofi kuma ana siyarwa. Tun muna jan abin ga waya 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 waya, yau gashi ma masarautar mu ta turo mu mu zo mu ji abin da aka ciki, don wannan abu karatu ne aka turo mu mu zo mu yi, mu ma mu tafi mu karantar da talakawa abin da man ka zo, ba zuwa za mu yi mu taimaka kwanciyar gidajen mu. Muna kira gare ka don girman Allah, ku yi kira ga harkar ku ta religious affairs, domin duk wanda Allah ya samu riga ta Qur'ani bai kamata ka ji tsoron kowa ba sai Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah shi ne ka iya sama riga ta Qur'ani, ayan nan 6,666 da a cikin Qur'ani. Ka sani bakin Qur'ani 8,008,888 suna nan Allah ya mallaka masu. Kakka ji tsoron kowa illa mahaliccin ka Allah wanda zaka komawa gare shi. Daga ƙarshe magana ta uku, mun yi alƙawari insha Allah munan sarakunan da aka turo daga Bungudu, insha Allah za mu mayan ma mai martaba da wannan sako. Insha Allah za a yi kira ga Al'ummarmu don faɗakar da su game da abin da wannan ƙungiya take da manufa gare shi ta haddasa alheri. Ubangiji Allah shi tabbatar da mahimmancin alherin shi, ka ba mu lahiya, ka ba mu zama lahiya, ka raba mu da imra'i da waba'i, darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. In the name of Yeshua HaMashiach we pray. Heavenly Father, we thank you, we worship you, because your name alone is to be adored and worshipped and praised. For giving us this wonderful opportunity to have gathered here from morning throughout the hours of afternoon to learn. May your name be glorified in Jesus' name. We thank you, Father, at this hour where we have come to end of this program. We believe you still return us back to our home safely. As we have another program tomorrow, so you bring us safely again. We thank you for the organizers of this program and all of us that have been here as participants. May you endow us with your spirit and understanding, knowledge, that we go out there and become good apostles to disseminate the ideas and objectives of this government. We thank you, Father, believing that you heard us and our prayers. And so we ask through Jesus Christ our Lord. Amen.